Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Sannan kuma a cikin addinin Musulunci, malamai suka ce mai mata biyu yana da rank a Musulunci sama da wanda yake da mata ɗaya. Annabi ne sallallahu alaihi sallama wanda ya tabbata da gare shi, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa, wanda Imam Bukhari ya rawaito shi mu'allakan, cewa Abdullahi ibn Abbas ya ce: "Fa inna khaira hadhihi al-ummati aktharuha nisa'an." Wanda yafi alheri a cikin wannan al'umma shine wanda yafi yawan mata. Ibn Hajar sai ke cewa mai mata huɗu a Musulunci, in aikin ku iri ɗaya a addini, komai kuna abubuwa daidai, amma ɗaya ya fi ka yawan mata, to ya fi ka daraja a wurin Allah. Mai mata huɗu ya fi mai mata biyu, mai mata uku, mai mata uku ya fi mai mata biyu, mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya, mai mace ɗaya a Musulunci. Jama'a, an fahimta? To amma fa akwai wani abu, shine kowa ne aka yarda ya yi mata biyu ko uku ko huɗu? A'a, sai wanda zai iya. Duk wanda ba zai iya ba, to matarsa ɗaya. Mata ɗaya ma mun ce wanda ba zai iya ba ya haƙura. To idan Allah ya ce wa waɗanda ba za su iya aure ɗaya ba, wal yasta'afif, su haƙura, to yaya kuma zai yi wanda ba zai iya biyu ba kuma a ce yayi auren kashe wuta? Dai na farko ka riga ka yi. To wanda duk ya san bai da hali, kar ya shiga cikin maganar ƙara mata. Hali shine na farko, kana da ƙarfin sha'awar da, don Annabi sassan cewa wa min salamin kumul ba'a, kana da sha'awar da zaka iya biyan buƙatar mata biyu. Da kana da na mata ɗaya, sai ka ji ka alaman zanzan, in kai biyu ma ba na samu matsala ba, sai ka ƙara. Amma in ka ji ka ɗayan ma ana yi ana ɗan tada ka, ana yi kana faɗi tilawa, ana ɗaga ka kana kara, a'a, to kar ka ƙara mata, kawai ka tsaya a nan iya inda Allah ya ajiye ka kenan. Mutane su ta zo layan ka, ka ce oho dai, ai Allah ya san menene kake ci. Ba ruwanka. Wani ya ce kana da kuɗi, ka sayi mota, ka yi waye, ka ƙara, ka ƙi ka ƙara mata, ka ce ku ƙara dai mu zo mu ci walima, kana shiru saboda kai ka san me yake faruwa a gida. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya fara lissafi. Amma mutanen mu al'ada ce kawai, wane yayi mata biyu, ni ma bari mi. Mutane ba sa duba wannan. Sai ya auri mata biyu, sai a fara samun matsala. Wancan mata ma dama ana samun lusan, yanzu kuma ya zo ya ƙara wata, kuma kaga daga cikin natan na da wanda take hakura za a sake rabawa biyu. Jama'a, fahimci wannan? Sannan kuma mutum ya yi la'akari da ɗan abin da yake da shi na da da muka ce sai in yana da hali kafin ya yi auren. To kaga sai yana da halin da ya ɗoru akan mata ɗaya kafin ya ƙara aure. To amma mutum yana da mata ɗaya da ɗaki ɗaya, don Allah ya ƙara aure? In ya kawo ɗaya mata ya ajiye ta ina? Ya samu ɗan ƙarin kuɗin da zai iya yin ciki da falo, kuma matansa ta aihu, sai raba ciki da falon ya zama biyu, ɗaya sa ɗaya ta nan, ɗaya sa ɗaya ta can. Kaga bai halatta ba. Yanzu ya kamata ya ƙara faɗaɗa wa matar da take ciki ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khairukum khairukum li ahlihi." Wanda ya fi alheri a cikin ku shine wanda ya fi alheri wa iyalansa. Don haka kana da damar da yanzu ka ɗan samu halin da kana gidan haya, yanzu ka samu damar da zaka sayi gida ko zaka yi gida. Kuɗin nan zaka iya sayan gida ko ka sayi fili ka fara gini, kuɗin nan kuma zai iya maka aure. Dan Allah, wanne ya kamata ka yi? In sunnan ya kamata ka yi. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce masna wa thulatha wa ruba. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam shi ya san fasaran wannan, sai ce khairukum khairukum li ahlihi. Da kana gidan haya, me ya kamata yanzu ka fara yi? To Allah gafata, in kana gida mai ɗaki biyu da mace na haya, yanzu ka samu kuɗi, yanzu sai ka sake ɗaukan wani hayan daban kuma ka sake ajiye wata matar. In dai kana da basira, me ya kamata ka yi? Sai ka nemi gidan inda za su shiga, kai ta ƙara addu'a, kuma sai Allah ya sa kuma ka samu damar da za ka zo ka ƙara wata. Jama'a, an gane wannan? Kana da mata, kana da gidan kanka, amma baka da abun hawa, wurin sana'ar ka sai ka wahala kake isa, sai ka samu ƙarin kuɗi. Don Allah, in kana da basira, me ya kamata ka yi? Ka sayi abun hawa, ka sauwaƙa wa kanka da iyalanka, ko ka ƙaro wata ta daɗa ragewa a cikin wannan ɗin. Ai duk ya kamata mutum ya yi lissafi da kansa. Don haka ƙara mata sunna ne, amma kyautatawa mata wajibi ne.
Kuna fahimta da kyau? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fa in khiftum Allah ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba, fawahidatan, ku yi ɗaya. Menene adalci? Adalci shine an kawo doya ka raba daidai seti, ka ba wannan mai kilo 2, wannan mai kilo 2. Ba shine ake nufi adalci ba. Adalci a dukkan ɓangarorin nan guda huɗu. Adalci a wajen wato ciyarwa, adalci wajen tufatarwa, adalci wajen sakan inda zaka ajiye su, da kuma adalci a wajen biyan haƙƙinsu na wajen kwana. Allah ya ce in tsoro ma kana ji ba za ka iya ba, kar ka ƙara biyu. To balle wanda yake da tabbas ba zai iya ba. Mutane galibi adalcin da suke tunawa shine cewa zai rinka murmushi, wannan ma ya mata murmushi kawai, shine sai ya tuna a wani ba adili ba ne ai, saboda shi wance ya fi zuwa ɗakin ta. Wannan ba shine ake magana akan adalci ba. Adalci shine duk waɗannan abubuwan da suka cika alba'a, ya zama za ka iya rabawa biyu sai ka yi mata biyu, za ka iya rabawa uku sai ka yi mata uku, za ka iya rabawa huɗu sai ka yi mata huɗu. Jama'a an fahimta? Allah ya sa an gane nan. Ku haƙuri maza.